Abin da ake ci game da wannan maganar, dama duk abin ya samo asali ne daga wani tweet da Lagos State Government suka je suka yi, wai akwai wani daga cikin mutanen da ya zo AMVCA yana ɗauke da wannan cutar.
Wato taron da akwai a Lagos a ƙarshen makon jiya.
Saboda haka wannan dalilin ya sa mutane wasu suka fara magana a social media suna cewa ai akwai 'yan Kannywood da suka je. So ne abin da ya ɗaure mun kai shine su mutanen Lagos, celebrities ɗinsu na can da suka je da kuma wasu sassa na Afirka kamar su Kenya, su Ghana, su South Africa da sauransu, duk ba su tsaya suna wannan panic ɗin da ɗaga hankali da surutai ba. Sai ne mamaki me yasa mutanen su suka raja'a akan wannan magana suka yi. Tunda abu ya zama haka, sai zama dole dai kawai nauyi ya rataya a wuyanka na mutum wadda kake mu'amala da mutane kuma aka san ka, ka fito kawai in ma test ɗin ake so a yi ma menene ka zo kai, tunda kai ka san lafiya kalau. Tunda kwanan mu 11 rabon mu da barin event ɗin. Shi kuma wannan symptoms ɗin cutar babu da ma ka kai wuce kwana 14 alamun a ce ba su fara fitowa.
Wato alamun cutar kenan.
To mu yanzu kwanan mu 11, nan da kwana 3 ma mun kai sati 2 kenan da ma barin wajen event ɗin nan. So kuma da ƙarshe wanda ake zargin cewa wai shi yana da wannan cutar sai kasance ya fito da kansa kuma ya ce shi rabon sama da Ingila da ake cewa ya ji ya fi wata 6 rabon shi da Ingila. So daga ina wannan labarin ya samu asali?
Ku an zo an ɗauki jinin ku ne ko an ɗauki samfurin ku ko an ce ake ku keɓe kanku ko me ya faru bayan?
Na farko dai sun ce mu keɓe kanmu, za su zo su ɗauki samfurin mu, kuma har yanzu da na maka magana ba su zo sun ɗau samfurin namu ba, kuma wannan labarin ya fito. Su kansu sun gane cewa wannan maganar ƙarya ce, babu ita.
Kamar sun ce muku shikenan ku ci gaba da harkar ku da mu'amala ku da mutane?
Sun gaya mana haka kawai dai in mun ji akwai wani abu da yake damu mu ko menene misalan mu, kuma cikin mu gaba ɗaya muka zo ba wani abu da yake damu, domin mun yi ayyuka da yawa ma. Wasu mun ba sun yi tafiye-tafiye sun dawo.
Ya kaji yanzu da wannan labari cewa ba abin da ma ake zargi din ake tunanin kuna da shi din ko kuma mu'amala da wanda ya je Ingila ya watakila ya samo cutar, duk an gano ba haka ba ne, ya kaji yanzu?
Ai ni tun farko dama ban ji komai ba. Ni normal nake ta abubuwa na tun daga lokacin ma da aka kawo labarin har zuwa yanzu bayan labarin, normal nake jin kaina, saboda ni ban ji ko ciwon kai ba. Me yasa zan daga hankali na akan abin da na san babu shi?
Kuna mu'amala da mutane da dama, da yan uwa da abokan arziki, watakila ba za a rasa mutane da za su dinga damuwa suna kiran ku, suna muku magana ko tambayoyi kan wannan abun ba. Ya irin waɗannan da ku samu?
Eh to wannan abu ne wanda kullum dama muna cikin sa, saboda tun daga lokacin da last week dama na birthday ɗina. So saƙonni na ta shigo min da sauransu. To kuma ana gama wannan kuma sai wannan magana ta zo, saƙonni suka ci gaba da shigowa. So wannan abu ne da mutum ya riga ya saba, a maka tambaya ka ba da amsa da sauransu. Bai zama wani bakon abu guri na.
A lokacin da aka hira da kai a Lagos, mun hira da kai a Lagos ka dangane da ita wannan cuta ta coronavirus, ka ce lokacin baka fahimci da take ba, amma daga baya ka fahimci da take, har ma kana kiran mutane su bi ka'idojin jami'an lafiya. Yanzu zaka ci gaba da wannan kiran gan mutane cewa su ci gaba da kiyaye dokoki da ake faɗa don daƙile yaɗuwar wannan cuta?
Ko a jiya na yi posting ɗin bidiyo da ya shafi irin wannan abin. Kuma kullum in ka kalli peji na na social media ina saka wani abu da ya danganci yadda mutane su kiyaye kansu akan wani abu da ya shafi wannan cutar.
Da ƙarshe yanzu za a yi kai tsaye za a iya cewa Ali Nuhu babu wata alama da ke nuna ko wata shaida da ke nuna cewa yana ɗauke da coronavirus?
Ko kaɗan babu.